Adam wannan ai ya ake cewa abu ne bade ko ɗan adam yana son mutumin da ya kyautata masa kuma yana ƙin mutumin da ya cutar da shi. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilayha. Mutum ne ya yi kisa kamar da kuskure kenan, kila ya buge wani a mota, yana azumi, ya yi kamar 32, sai lalura ta same shi. To zai iya ajiye azumi, ya danganta da lalurar. Kamar rashin lafiya zai ajiye azumi mana, zai ajiye azumi, amma yana warkewa zai ci gaba, ba zai ɓata tatabo ɗin azuminsa ba. A koko kamar misali a ranakun da aka hana yin azumi a cikinsu, ko yana cikin azumi sai Ramadan ta zo, kaga Ramadan ba zai azumi ba, zai azumin farilla. To bayan Ramadan ta zo kuma sai kuma ran sallah ita ma ta zo, kaga ran sallah ma ba zai azumi ba, ko saboda ba azumi ranan sallah. To irin wannan sai ya aje bayan sallah mubasharatan, sai ya gina daga abin da ya tsaya. Wannan yana magana wai wani mahaifi ne yana da 'ya'yan da ba suna da matsala tsakaninsu, har ta kai baya cin abincinsu. Sai su je su lallashe shi. Ba wani abin da zai kawo matsala tsakanin ɗa da mahaifinsa, babu shi. Duk abin da mahaifi ya yi, ka lallashe shi kawai, ka ba shi haƙuri, kai ta lallashin shi. Ina yawan faɗi, alaƙar iyaye da 'ya'ya ba alaƙar haƙƙi da gaskiya ba ne. Ni ke da gaskiya, kai ne baka da gaskiya. Gaba ɗaya maganar ba ta da alaƙa da wannan. Alaƙa ce kawai ta biyayya da kyautatawa. Biyayya da kyautatawa. Ko me yayi maka, kai masa biyayya, ka kyautata masa, kar ka saba masa. Shikenan, matukan bai maka umarni da haram ba, ko ya maka umarni da haram ɗin ma, kar ka aikata haram, amma kai masa biyayya, ka kyautata masa. So ba matsala ce ta ba abin da ya kawo a maganan wani wai ana gaba ko ana faɗaɗa da uba da sauransu. Sai dai kawai kila shi ma wannan ɗan abin da ya mana shi baban ne kila, Allah ya kare. Wannan ya ce za su iya sallar magriba da isha a National Stadium dan ana ruwa, ko sai dai a masallaci da ake khamsu salawat? To, a me kai su National Stadium? Idan wani taron addini aka je ko wani abu makamancin wannan, to za a iya, amma kawai haka nan sai ka mutum fatawa ya haɗa sallah ana ruwa ya je kallon ƙwallo. Aka wannan magana ai bata taso ba ai ko? Duk da na ga kwanan nan wani ya tura min wani bidiyo, an ce ana ta shirya shan ruwa a National Stadium, mutane suna ta zuwa, ana ba su biskit da ruwa mutanenmu saboda yunwa da talauci. Allah ya gyara. Shi wanda ya kyauta, ya yi da kyakkyawan niyya ne, an ce wani pastor ne, amma kuma su masu zuwan da yanda suke zuwan abin akwai ban tausayi ƙwarai da takaici. Allah ya gyara mana. Mafi yawan shi alamomi ne na mutuwan zuciya. Mafi yawansa alamomi ne na mutuwan zuciya, ba da alaka ma da ainihin talauci din da ake cewa ana ciki. Ana cikin talauci gaskiya ne, amma ba shi ne ainihin dalilin da yawa daga waɗannan abubuwan ba. Ba mutum zai iya shigowa masallaci ranar Juma'a ita sallah har sai imam ya hau minbari. Lallai hadisi ya yi umarni da haka. Za a iya a yawaita nafila ranar Juma'a kafin hawan liman minbari. Tambayoyin sun yi yawa, bari mu riga da sauri sosai. Wannan ai kamar mun amsa, Allah ya ce zai cika aljanna da oh, to a'a, zai cika jahannama da wuta, to ita ma aljanna za a cika ta ne? Eh, ita ma aljanna Allah zai cika ta da ikonsa. Wannan ya ce mutane da sai sun yi bara suke samun abinci, za a iya ɗauke masu azumi? A'a, ba za a ɗauke masu, matukan sun yi baran za su samu, sai su yi baran su samu. Allah ya ba su. Wannan yana tambayan kamar mutanen Sudan da suke cikin wani hali, kullum rayuwar suna cikin yunwa. Wato kai tsaye ba za a ce Azumi akan mutum ba sai idan an san hala ɗin. Akwai halar da lallai za ta kai mutum bayan da zai yi, sai dai ya biya wani lokaci. Amma waɗannan dan kawai mutanen ƙasa suna cikin yunwa da sauransu, wannan ba dalili ne za a ce a ɗauke azumi ba. Sai dai idan a yanayin na rashin lafiya ko makamancin wannan ya haɗu da shi, to kaga wannan yana da uzuri. Ko rashin abincin ya kai muntahan da babu kwata-kwata ba abin da wanda yake kuma ɗan adam yana da wahala ya kai wannan matsayin. Allahu alam. Wani ya ce ya halatta idan zai yi zakan fidda kai ya fitar da mudu ko tiya, wato yana nufin ya fitar da ƙari akan sa'in da shari'a ta umarni da shi. To shari'a dai abin da ta ce a yi kenan. To amma da yake shi zakan fidda kai babin kyautatawa ne, wasu malamai sun tafi akan can za a iya yi, amma shari'a wasu kuma suna ganin a'a, tun da dai shari'a sa'i ta ce ka fitar da shi, alabashi idan kuma za ka iya ƙari daga baya wannan akan wannan sai ka yi. Wani ya ce ya ake yin tawassuli? Ga tawassuli na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a hadisi. Ka yi alola, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Ai wannan tawassuli ne ko? Wato kawai abin da ake nufi da tawassuli shine ka nemi Allah subhanahu wataala ya yi maka wani abu don wani abu, don wani mai girma a wajensa ko don wata ibada madaukakiya da kake fatan karɓuwanta wajen Allah. Shine ake nufi da tawassuli. Wannan na kasa karanta. Wannan ya ce sadakin budurwa da bazawara ɗaya ne? Ba Allah. Ana addu'a yake ne. Na wata bazawaran ma ya fi na wata budurwar. Ko? Wannan ya ce mutumin da bai da ƙarfin hadda zai yi amfani da Alƙur'ani ta hanyar riƙe shi wajen yin qiyamul laili. Babu laifi, amma ya karanta surorin da ya iya mana. Wannan ma addu'a yake ne. Wannan yana tambaya wai mahaifin da ke koran 'ya'yansa daga gidansa. Wannan ma addu'a yake ne. Ok, wannan yana nema ne a samar da wani tsari na amsa tambayoyin al'umma daga nesa. Ba na koda bayan Ramadan, insha Allah, insha Allah. Sai a riƙe wannan a tuna mun sai. Ok, wannan wasiƙa ce ya rubuto min. Yana neman wani abu ne. Wannan ma addu'a yake nema, baya iya bacci. Wani ya ce driver ne motarsa ta lalace, sai ya sa alamomi irin dai alamar mota ta lalace, sai wani ya zo ya bigi motar tana tsaye ya rasu. Akwai kafara akan driver? Gaskiya babu kafara, matukan ba ya kawai dai a taƙaice babu kafara, tunda shi wancan ne ya zo ya bigi motarsa tana tsaye kawai tana ajiye, so babu kafara akan shi, akan mai motar da ya ajiye motar. Wani ya ce hukuncin sayan copyright wajen wani da arha ya buga copy da yawa. A to ai copyright mallaka ne, haƙƙi ne, duk abin da ake mallakan shi za a iya sayar da shi, ko duk abin da ake mallakansa irin wannan, saboda ƙoƙarin wani ne, juhud ɗin shi ne, aikinsa ne, saboda haka ba laifi ya sayar. Wannan ma addu'a yake ne. Wannan ya ce ya halatta mai yin sallan isha bi mai tarawih? A Malikiya dai bai halatta. Alamun Malikiya ba su ga haka ya halatta. Wani ya tambaya akan hukuncin yin sujudu tilawa a cikin sallan farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya yayi, yana yi, amma malaman Malikiya suna da maganganu a kai. Su suna ganin suna in ba wajen da ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi ba, kamar irin suratul sajda ranar asuba, ran juma'a da asuba, to.
To suna ganin ba su son a riƙa karanta, suna ganin a riƙa gudan ayoyin sujudu tilawa ɗin a cikin sallah shine mafifici. Wannan ya ce mutum ne ya rabu da iyalinsa da 'ya'ya uku, amma kuma matar ta tafi da 'ya'yan. To tambayan shine, idan ta ciyar da su har suka yi girma, sannan kuma ta zo masa da bil, to wa ya sa ta? Shi ya sa ta? To wannan kam sai dai a je a sami alƙali, amma dai ni a gani na, ai tun da bai sa ta ba, ai ba za ta zo masa da bil ba, sai dai a yi sulhu, a daidaita abin da ya dace da hankali. Wannan ma kamar yana neman taimako ne, yana tambayan ko zai iya neman taimako. Ina fahimci bukatansa, ka riƙe. A wanda ya ce shi ɗan Nijar zai iya samun Malam Idris daga baya. Allah ya taimake mu. A to, wato a al'adance mun saba bayan rufe tafsir muna ɗan wato ta'aliki akan wasu abubuwa kaɗan. Kuma yau ma kaman kullum ina ganin akwai bukatan haka ɗin. Amma abubuwan da nake son taliki a kansu abubuwa biyu. Wato, na farko, abin da muka saba magana a kan shi, ba za mu daina ba. A ƙa'ida bai kamata ya zama baƙo a kunnuwa ba, ba domin fitra ta lalace. Shine yanda mutane suke hamasa, hamasa, suke himmatuwa wajen kare fahimtocinsu a addini. To addinin musuluncin kanshi yana buƙatan wanda za su yi masa wannan gatan. Addinin musulunci kansa yana buƙatan a sami wanda za su himmatu wajen haɗa al'umman musulmi da kusantar da su. Wato misalan ba su mun, amma kwatankwacinsa ina yawan misaltawa da baban da ya bar gida, ya rasu ya bar 'ya'yansa a gida, sai ya dawo, sai daga baya 'ya'yan gidan na da girma, suka yi ta karkasa gidan suna mai da shi gidaje daban-daban, har wasu ma saboda sun iya gidan ɗakin da suka samu yana gefe, suka huda ƙofa ta wani waje daban, ba ta ainihin ƙofar gidan ba, suka koma maƙota maimakon 'yan gida ɗaya. Yanzu a ganinmu, wancan baban yana kwance a inda yake kwance, wannan zai masa daɗi? To menene bambancin wannan da abin da muke yi na tahazzu? Ko kuma ka misalta shi da uba mai iyali da yawa, kowane ɗaki sai su kulla zumunci su kaɗai da ‘yan uwansu, ‘yan ɗaya ɗakin ba ruwansu da su, sai sama-sama dangantaka. Yanzu wannan zai wa uban daɗi? To ni na rasa gane abin da ya sa mutane suke ganin wannan kiran baƙo. To amma abin da ya sa a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗi zai zama baƙo, da ya ce addini zai dawo ya zama baƙo kamar yadda ya fara baƙo. Ni ina ganin wannan baƙuntan yana cikin wannan ma'anan ne. Idan mutum yana kira cewa a haɗa kai a tsakanin al'umman musulmi, a ɗaukaka wannan kalmar ta wahda ta al'umman musulmi, a dawo, to zai zama baƙo wajen jama'ansa shi kanshi wanda suke tare da shi, jama'ansa, kuma baƙo wajen waɗanda ba jama'ansa ba. Zai sami kyara, kyara ake cewa ko? Kyara daga dukkan ɓangare biyu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lallashi wannan mutumin da cewa tuba lil ghuraba. So da ka yi uwa, gaskiyar magana, gaskiyar magana, Ko ce mana daɗi ko kar ce mana daɗi, ita ce gaskiya. Don mu dage, mu dage, mu yi duk abin da za mu yi wajen rage kaifin wukar farraka tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin manyan hanyoyi shine kada ka mayar wa wanda yake cutar da kai da irin cutar da yake maka. Ka kashe, ka dakatar da barnan daga kanka, ka dakatar da gaban, tunda gaba ba a yin ta sai ta fuska biyu. To ka tsayar da ita daga kanka. In ya jefo maka kibiyan, ka ɗauki kibiyan ka sa a ƙarƙashin matashi, kar ka mayar masa. Idan muka yi wannan, to hannu ɗaya baya tafi, baya tafi shi kaɗai. Saboda haka ina fatan wannan ya zama dalili, amma yana da wahala, yana da wahala. Ba sunan da ba za a sa maka ba in ka shirya ɗaukan waɗannan sunayen. To ka shirya wa wannan aikin. Wannan maganan ba ta nufin in kana da fahimta a addini kar ka bauta wa Allah akan fahimtanka, ba ta nufin kar ka kara fahimtanka, ba ta nufin kada ka riko kai tashabbusi da fahimtanka. Amma abin da kadai take nufi, kada ka yaƙi wani dan baya da fahimta irin taka, kada ka ɗauka alhaƙu kullal haƙƙi ma'ak wal batilu kullal batili ma'al ghayr. Da kayi wannan tunanin, gaskiya dukkan gaskiya na tare da ni ni kaɗai, ƙarya dukkan ƙarya na tare da ɗayan. Da kayi wannan tunanin, to shikenan ka mai da fahimtan ka muradif. Mun san muradif ko? Wato ya zama fahimtanka shine musulunci. Fahimtanka yanzu ya tashi a matsayin wata fahimta daga cikin fahimta, wani manhaji daga cikin manahi, wata mahanga daga cikin mahangai da ke cikin da'irar musulunci, ya koma ya zama shine musuluncin. Wanda ya saba mashi, to shikenan zai iya ɗaukan wasu sunaye marasu kyau. Da haka yan uwa, don Allah mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwa, kuma mu uzuri ga duk wanda yake kan wata fahimta wacce yake da magabata a kanta, kuma magabatan nan sun yi wa juna uzuri saboda wannan saɓanin fahimta. To mu ma mu zama mu bi layin magabatan cikin wannan. Kuma daga cikin hanyar da za mu raya wannan shine ya zama akwai uslubi na tattaunawa a ilmanci, tattaunawa a ilmance a cikin abubuwan da ake saɓani a cikinsu. Abubuwan da suka faru a Ramadan ɗin nan da dama sun haifar da wani tunani daga wasu daga cikin 'yan uwa, kuma dukansu kamar sun haɗu sun yi mitin. Ni waɗanda suka kira ni ban san adadinsu, daga manyan ƙasa zuwa iri na almajirai ya ku bayi, ban san adadinsu ba. Suna ba da shawarar da an yi sallah a fara shirin wasu jerin tarurruka na yanda za a yi a ɗinke ɓarakan da ke tsakanin al'ummar musulmi. Ina jin ina zaton na faɗi wannan maganan a cikin Ramadan. To wasu da yawa sun kira ni cewa su suna shirye ma su ba da gudunmuwansu. Ok, ran da muka yi maganan taron rabita ɗin nan, to lallai mutane da yawa sun ta kira, kuma lallai lallai za mu yi. Kuma abin da ya sa insha Allah za mu yi, kamar yadda na faɗa a baya, mun yi imani da wannan abin zai yarda da Allah, yardan Allah na ciki. Mun yi imani wannan abin taqirru bihi ainun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alhamdulillah ba mu buƙatan sai mun je da ƙoƙon bara wajen kowa domin mu iya irin wannan abubuwa. Allah subhanahu wataala bai hana mu yanda za mu iya yi ba. Saboda kaga insha Allah ba abin da zai hana kenan. Bayan sallah mubasharatan insha Allah za a ci gaba da aikace aikace kala kala ni wanda za a ga ya za a yi a kusantar da musamman masu karantar da addini, musamman malamai, almajiran ilimi da dukkan sauran al'umma ma, ya za su ƙara kusantar junansu. Domin abubuwan da suka faru a Ramadan ɗin sun koyar da mu abubuwa da yawa, sun koyar da mu abubuwa da yawa. Amma duk da A hakika za a ga cewan watan ya zo, an zo an ta sara suka, an ta maganganu, an ta saɓani. Amma ni a gani na akwai darasi guda biyu muhimmai da muka fita da su daga cikin duka waɗannan abubuwan. Na farko shine, ashe za a iya tattaunawa tare da girmama juna. Ba sharaɗin saɓani ne sai an ci mutuncin juna ba. Idan wasu sun je sun yi a haka ɗin, wannan saboda rauninsu ne, saboda rauninsu ne da kasancewansu wato raunana ko a ilimi ko a hankali da sauransu. Abu na biyu, ashe akwai mutane wanda dalili, hujja ya fi sauran dangantaka muhimmanci a wajensu. Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su fa lallai lallai abin da kai kuke kan nan shine daidai, cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan. In na ce sun kai 100, kila ban yi ban wuce ban mubalaga ba, kila ban yi mubalaga ba. Saboda haka abin da ya nuna mun cewa ok, to lallai a mutane akwai waɗanda su dalili ne suke nema, hujja suke nema, ba makauniyar biyayya suke yi wacce Allah subhanahu wa ta'ala da ake kira ta asubancin da muka ambata a baya. Don haka a waɗannan abubuwan kaɗai gaskiya nasara ce ga aikin addini. Kuma ni nasihan da nake wa kaina da sauran masu mimbarin kira zuwa ga Allah shi abubuwa guda biyu nan za su shiga cikin abu ɗaya, shine mu guji shigar da shakhsiyya cikin tattauna ƙabaya. Idan muna tattauna abin da ya shafi ƙadiyya, ba sai mun yi hukunci kan niyyar mutane ba, ba sai mun ce wa mutum munafiki, maƙaryaci, azzalumi, ba sai mun tattaro sifofi, mu tattauna ƙadiyyar kaɗai da ake tattaunawa. Ilimi ya ba da daman haka. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jingina wa hasma kyawawan sifofi Allah ya koya masa a Alƙur'ani. Qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Ta'malun, ajramna, ta'malun. Wannan Allah ne yake koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda zai magana. Wannan kuma dalilinsa na biyu shine sananniyar ka'idan nan da malamai, ko in ce magana ta biyu, abu na biyu bayan wannan ka'idar mai girma da malamai suka ajiye cewa la inkara fi masailil khilaf, la inkara fi masailil khilaf. Ana cewa fi masailil ijtihad, da malamai da sun ce masailul khilaf suna nufin matsalan da akwai saɓani a ciki, ba matsalan da zai yi a saɓani ba. Domin abin da ake nufi da inkari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saba faɗin wannan, ya riga ya koya mana cewa a addinin musulunci mutane biyu in suka yi saɓani, ɗaya dukansu Allah lada yake ba su in dai ijtihadi suka yi, in dai ijtihadi suka yi, dukansu masu lada ne. Addinin musulunci ya koyar da mu wannan. Ba a malamai a addini ba ka zuwa kai wa mutum inkari. Wata an ce inkari shine ka tuhume shi, ka ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, makamantan wannan. Matukan abin da ya faɗa yana da magabata a cikin wannan abin. Matsala ce da malamai sun yi saɓani a kai. Domin duk abin da za ka yi masa inkari a kai, to wanda ya fi ka ya fi shi ya tsaya akan wannan matsayin. Ra'ayin wanda ya fi ka kai da shi ne.
To saboda haka ba a inkari, wato aka ce ba a inkari, ba a domin aka ce inkari ai munkari ake wa inkari, ba ma'aruf ba. Ijtihadi kuma ba munkari bane, ijtihadi ma'aruf ne. Saboda haka mu gane wannan ka'idar, mu daina inkari a cikin masailul khilaf, mu koyi adabul ikhtilaf. Ba abu ne da zai ɓace mu da komai ba ko zai rage mu da komai in mun tattauna qadiyya. Da ka bar qadiyya ka koma tattauna shakhsiyya, to alaman fa baka da ta cewa ne, alaman baka da ta cewa a cikin qadiyyar ne. Domin in kana da ta cewa to zaka ci. Don haka don Allah 'yan uwa mu gane wannan, mu tsaya a kan shi. Wani daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ya ba da shawara cewa irin waɗannan abu tattaunawa na ilimi a raya su, a riƙa yi magana da jami'o'i. Duk da na neme shi shi ya yi magana da jami'o'in, don ya yi recommending Jami'ar Bayero ta Kano cewa ta riƙa shirya, to da ita da ire-irenta su riƙa shirya tarurruka na duk wani abu da aka yi saɓani a ciki, a kira manazarta su tattauna komin yadda ake ganin girman saɓanin kowace matsala ce. Wasu malamai a Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, suna wannan kusan shekara 20 ko fiye da shekara 20 da ya wuce, har yau ba su daina ba. Kuma wannan abin da suke yi ya taimaka ƙwarai wajen rage kaifin saɓani, domin duk abin da aka yi saɓanin za su zo su zauna, za su tattauna shi tattaunawa mai faɗi. Wannan zai sa kowa daga cikinsu zai fita ya san dalilin wanda suka yi saɓani da shi a ciki. Saboda haka ba zai zama yana da zafin ƙiyayya ga wannan fahimtar ba, saboda ya san uzurin ɗaya malamin wanda ya gino akan wancan fahimtar. Lallai al'umma muna buƙatan wannan. Su kuma almajirai, kamar yadda na faɗa a ranar farko, ranar Ramadan, azumin farko ran da muka buɗe, kuma na faɗa a wani interview da aka yi kafin Ramadan da ɗaya daga cikin gidajen rediyo, a mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sijal a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan, wallahi wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addinin mu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakaninku ya muka ƙare, ana mana dariya. Na taɓa ba da wani kissa, ban sani ba ko a idon duniya na ba da shi, amma zan faɗe shi yanzu a nan. Shekara ta 2005 a Zaria, wani matashi ya zo da sunan ya musulunta a Zaria. ‘Yan Zaria kila sun san magana. Da shi ya zo mun, ran da ya zo wajena cikin Ramadan ne ina zato ya zo mu sha ruwa, amma maganan da yake mun kawai, ‘yan wancan ƙungiyar wanda ba mu ba, a wajensu na musulunta, wallahi suna nan suna shirya makirci don su yaƙe ku, suna nan suna tara makami, masallaci kaza akwai makamai, ana mitin, an yi mitin ran kaza. Ah, na ce kai da ka musulunta jiya jiya, ina ruwanka da waɗannan maganganu? Duk yadda zan yi in mai da shi yadda zai koyi alola da tsarki, shi kuma zai dawo da ni ga makircin da waɗancan suke ƙulla mana. Nan da nan na gaya wa wanda muke tare cewa wannan tsararriya ce, tsararriya ce, an turo shi daga wani waje ne don ya shiga tsakanin al'umman musulmi. 2005, yau shekara 20 daidai, a garin Zaria. Masallacin da ya karɓi musuluncin yana nan kusa da babban dodo na Zaria. Da aka yi bincike, ni na sa aka yi reporting ɗin shi wajen jami'an tsaro. Da aka kama shi aka yi bincike, sai aka samu ba shi kaɗai ba ne, duk abin da na faɗan haka ne. Da mata ma, su matan ma suna ɗauke su kuma da ƙwayoyin cuta. Sun zo da sunan sun zo su karɓi musulunci ne da shi da su, amma su matan idan suka yi rashin sa'a suka haɗu da lalatattun maza, lalataccen ustazu, shi kenan sai su yaɗa cuta ta dalilin wannan lalataccen ustazu, kamar suna wa wata abu da suka yi imani da shi aiki ne.
Ta wannan hanya su kuma mazan su ƙara ƙulla wutan gaba tsakanin sassan al'umman musulmi. Wanda yake so ya je Zariya ya bincika wannan abin da na faɗa, zai sami taƙai ɗin wannan labarin. Ni na sa aka kama shi, aka bincika, aka isa zuwa ga wannan. To wannan kadai bai isa ya zama mana izna ba saboda Allah mu gane akwai masu aiki don su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyan sunna da Shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma musulmi, domin an san duk yadda suka kusanci juna, suka yi abuci juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai, sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wata suna ta rage kuma a jingina mana? Ai duk sunayen an riga an jingina mana. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage, za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira 'yan ɗariƙa, za mu kira 'yan Shi'a, za mu kira 'yan Izala, za mu kira 'yan dukan jama'a. Wannan shine manufa, wannan shine sako. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne, yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajen sa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Don mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma. Dan mun ji wani ya je ya a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato iyalinsa, uwayen mu'minai, ba za mu zargi wannan da muke tare da shi a Najeriya ba har sai mun ji irin wannan maganar daga wajensa. In mun ji kuma za mu zo mu zauna da shi mu tattauna. Shine amfanin ma'idar tattaunawa, har mu gamsar da shi cewa wannan abin bata ne. Saboda haka bayan wannan mutamar na Wahda zai zama kuma akwai bibiyan shi da tattaunawa na masu ilimi. Kuma tattaunawa wannan ba za a riƙa yaɗa shi a uwa duniya ba, ba za a riƙa yin shi ana ɗauka ana yaɗawa ba. Za a tattauna, in an gama za a rubuta jawabin bayan tattaunawa, kowa ya karanta, in ya yadda kowa ya sa hannu, shikenan, ga abin da wanda suka tattauna suka yarda a kai. Domin ardin tafasil ɗin zai haifar da ƙara ruɗa amawa ne. To kuma ba abin da muke nema kenan ba, muna neman mu ruɗa amawa ba ne, muna neman mu haɗa al'umma ne. Da haka za a riƙa tattaunawa a ilmance, kuma kamar yadda muka ce, duk wanda yake shiri a mu haɗa ƙarfi cikin wannan aikin, wallahi muna maraba da shi. Kuma ba mu foot soldiers ne ba, ba za mu jagoranci komai a ciki ba. Muna cikin kurata na wannan aikin. Don haka ba muna kiran kowa don ya zo ya bi mu bane, a mu ma kurata ne a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. A ga lokaci ya tafi, akwai jawabi na uku na halin da ƙasa take ciki.
Amma lokaci ya riga ya tafi, babu lokacin yin wannan. Za mu haƙura da shi, sai dai mu saka ƙasan cikin addu'a. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da aminci. An ɗan fara samun aminci da zaman lafiya kaɗan a wasu sassan ƙasa. Allah Ubangiji ya dawwamar da shi. Allah Ubangiji ya ƙara amintar mana da ƙasanmu. Allah Ubangiji ya shiryar da shugabanninmu. Allah ya cire musu son kai. Allah ya cire musu ƙyashi. Allah ya cire zalunci, ya maye gurin zalunci da tausayi da jin kai na talakawansu a cikin zukatansu. Allah Ubangiji ya yalwata arzikinmu. Allah Ubangiji ya yarda da mu. Allah ka yafe mana. Allah, ba za mu iya ba, ba za mu iya ba, ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Tsimi da dabara duka naka ne. Wallahi mun yadda ba za mu iya ba, Allah za ka iya. Allah, kai mana abin da ba za mu iya ba. Allah, ka yarda da mu. Allah, ga bayinka ba iyaka sun aiko da roƙon addu'o'i mabambanta saboda kyautata zatonsu da mu. Allah Ubangiji, ka yi akan zatonsu, ba don mu muna da abin da dalilin mu za ka yi ba, ya Allah. Allah Ubangiji, duk wanda suka taimaka cikin wannan aikin, cikin wannan masallaci, cikin wannan tafsir da dukkan nau'o'in taimako, Allah Ubangiji ka taimake su. Allah ka amsa bukatunsu. Allah, duka waɗanda suka jingira mana addu'o'insu, kai ne mafi sani da bukatunsu da addu'o'insu. Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Allah, muna tawassuli da annabinka, annabin rahma, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da ayyukanmu. Allah ka sa mu cikin zababbun bayinka. Allah ka amsa bukatunmu. Allah ka zaunar da kasanmu lafiya. Allah ka zaunar da kasanmu lafiya. Allah ka shiryar da shugabanninmu zuwa abin da yake, abin da ka yarda da shi, ya Allah. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu. Allah ka yalwata arzikin wannan ƙasa. Allah ka yalwata, ka tabbatar da zaman lafiya tsakanin mabambanta mabiya mabambantan addinai na wannan ƙasa namu, ya rabbal alamin. Allah, wannan ƙasa ba mu da wata in ba ita ba. Allah Ubangiji, ka dawwamar da zaman lafiya a cikinta. Ƴan uwanmu musulmai da suke cikin nau'o'in cutarwa a Falasɗin, Allah Ubangiji ka taimake su. Allah, kai ka san yadda za ka yi ka taimake su. Ba mu da dabara, ba mu san yadda za mu yi ba, amma mun san kai mai taimakon wanda aka cuta ne, kai mai taimakon mai rauni ne, kuma mun san kana da hanyar ka na taimako. Ya Allah ka taimake su, ya Allah ka karfafe su, ya Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya. Ya Allah ka kusantar da al'ummar musulmi da junansu. Allah Ubangiji, ka karfafi musulunci akan kafirci. Allah Ubangiji, ka karfafi musulunci akan kafirci. Allah ka yarda da mu. Allah, ga 'yan uwanmu a Sudan da sauran sassan duniya suna cikin hali na ban tausayi. Allah Ubangiji, ka saukar da soyayya da tausayi da ƙauna da daidaituwa a tsakaninsu, ya rabbal alamin. Waɗanda muka rasa, Allah Ubangiji ka ji kansu. Waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, ya Allah, ya Allah ka ba su lafiya. Allah, masu bukatu mabambanta, kai ne masani da bukatunsu. Dukkanmu masu bukatuwa ne zuwa gare ka, ya Allah. Allah ka amsa bukatunmu. Allah ka raya mu zuwa shekara mai zuwa, kai albarka cikin rayuwarmu, ka tara mu a wannan waje mai albarka, ka ƙara shiryar da mu zuwa ga abin da ka yarda da shi, ya rabbal alamin. Allah Ubangiji, ka yarda da mu. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah, muna roƙonka dukkan alkhairi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, wanda muke zaton a shine amfani gare mu ba shi bane, Allah ka canza mana da abin da yake shine amfani gare mu. Allah, muna roƙonka ka tunkuɗe mana dukkan sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya rabbal alamin, wanda muka tuna da wanda ba mu tuna, ya rabbal alamin. Allah ka yarda da mu. Allah ka sa mu zama waɗanda za su zama sanyin idaniya ga annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa mu zama alfahari ga wannan addini naka. Allah ka sa mu zama sanyin idanu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Allah ka yafe kurakuranmu. Allah ka yafe kurakuranmu. Allah ka sa kurakuranmu su zama kurakuran yardaddu, kurakuran masoya waɗanda ake wanke su tun kafin saukansu, ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da kusanci da manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka azurta mu da yardanka wanda babu fushi bayansa, wanda babu sahut bayansa, ya rabbal alamin. Waɗanda suka zo daga mabambantan wurare, Allah ka mai da su wuraren da suka fito lafiya. Allah Ubangiji, ka saka masu da mafificin sakayyan da kake wa wanda suka yi jihadi domin ɗaukar kalmanka, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.